الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Ahbabur Rasul sallallahu alaihi wasallama, masallacin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake nan kan titin Lamido Kristan, kusa da gidan rediyon Express. A yammacin Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1447, daidai da 25 ga watan 2, 2026 miladiya. Muna dai cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin suratu Ali Imrana, a jerin gwanan surori, sura ta uku a cikin wannan littafi na Allah Tabaraka wa Ta'ala mai tsarki da girma da ɗaukaka da buwaya, inda jiya mun kwana akan aya ta 28, wanda za mu tashi inda za mu tashi yau ta gaba, in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so ya yarda. Aramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. والله على كل شيء قدير.
Bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana halolin Yahudawa, sai Allah yake gaya mana, to idan ma dai duk da abin da suke koyewa a zukatansu, kul, ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, in tukufu, idan suka ɓoye, ma fi sudurukum, abin da suke cikin kirazanku na alkhairi ne ko na sharri ne, ya alamuhullah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sani. Wa ya alamu ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya san abin da ke cikin sammai da abin da yake cikin kasai. In ba Allah ba, babu wanda ya san wannan, shi shi kadai ya san wannan. Allah yake cewa wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah Tabaraka wa Ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komai. Duk abin da suka aikata da duk abin da suka ɓoye ya sani, kuma zai saka makanta, zai ba su labari. Sai ya ce mai aramma.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير مهدرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Allah sai kare magana gaba ɗaya ce yau mata jidu kulli nafsin ma amilat min kairin muhdara. Ranar da za a zo ranar alkiyama, dukkanin wata rai abin da ta aikata ta jidu za ta same shi daidai ko gwargwadon abin da ta aikata. Ɗan kaɗan ne, man ya amal misƙala zarratin, kai daidai da ƙwayar zarra idan ka aikata za ka gani. Kamar yadda muka yi ta jan ayoyin Alkurani a bayan, Allah yake gaya mana mutum zai ce mali hadal kitabu, saboda shi mutum ba shi da adalci, kuma shi a kankin kansa mai ɗaurin munafunci ne. Allah ya ce to za a yau mata jidu kulli nafsin, ran da mutum gwargwadon abin da ya aikata mutum zai gani. Ma amilat min kairin, abin da mutum ya aikata na alkhairi, muhdaran, za a zo da shi a halarci a wannan guri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sanya muka ba mu ikon aikata alkhairi. Aka san haka Allah ka tsare, saboda girman sharri abun ya munana, wanda rana ce wacce ta abin da mutum ya aikata, ko Bahaushe yana cewa ranar wanka ba a goyon cibi. A rahamar Ubangiji ne ya samar ga wanda ya so. Muna fatan kasancewa cikin rahamar Ubangiji, amma akasin haka abun babu daɗi. Wa ma amilat min su'in, Allah ya ce abin da mutum ya aikata na daga sharri, tajidu, Allah ya ce zai same shi a ranar alkiyama. Babu koye-koye, za mutum zai gan shi a cikin gwargwadon aikinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana. Saboda haka kada mutum ya kuskura a ce wannan rana ya aikata, ya je wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da wani akasin alkhairi, domin mutum zai ci ɗan karen uban duka. Allah ka tsare. Saboda haka sai Allah yake gaya mana Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amdan ba'ida, yake cewa a ainihin abin da yake na kololuwa, cewa suna rai cewa ba abin da zai same su na alkhairin in suka aikata, sharri ba wani abu da zai biyo bayan su. Allah ya ce in tawaddu law annaha bainaha, tawaddu law anna bainaha wa bainahu, suna rai wai tsakaninsu da alkiyaman ma akwai lokaci mai tsayin gaske, ko a suna rai tsakaninsu da abin da suka aikata ma ba zai same su ba, babu abin da zai same su na sharri, wanda kuma ba haka ba ne. Akasin abin da mutum ya aikata zai gan shi. Eh, Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Sa malamai aka ce Allah ya karɓa aikin malai, ce a mai kyan ba, in aka karɓi mara kyan kaga akwai matsala, saboda aka ce za a hada gaba ɗaya a kuɗin goro sai a samu matsala. Rifa kamar da misalin abin da malamai suke faɗa a ran alkiyama, su muminai tunda daidai gwargwado wanda suke yan yaku bayi da suka aikata sako, idan alkiyama idan aka zo da ayyukan bayi, abin da za a yi musu shine kamar cinikin mai lemo ko mai sai da abin da yake na shinkafa ko na abu makamancin haka, ko irin albasa ko kayan miya, ba za a ce an zo duk abin da yake mai kyau shi kadai za a ka siya ba, ka ce na zo a waren masu kyau, in dai ba kamar a zamani da za a ce an yi fakijin din abin da yake mai kyau ba, mara kyau kuma a ce ko an sai da shi da halinsa. To a nan alkiyama sai dai kawai a shiru a rufe a karɓi ayyukan gaba ɗaya, mara kyan kawai a kau da kai daga barinsu, masu kyau kuma a faɗa cewar mu wane ya yi aikin arziki, don Allah ba ruwansa. Mu ne mutane sai a ce a lalle sai kayi mai kyau 100%, duk da hakan ba zai yi ba, sai dai abin da ya samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Yake gaya mana wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana gargadantar rai rayukan su Yahudawa akan abin da suke boyewa suke aikatawa na kaidi da abin da suke rayawa na sharri a zukatansu. Sai Allah ya ce mi wallahu ra'ufun bil ibad, Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne, mai tausasawa ne ga bayinsa, bil ibadi ga bayinsa.
قل إن
Sai wannan aya ta sauka ga abin da yake na masu bautar gumaka. Eh, suna rai cewar bautar gumakansu soyayya ce ga Allah, bayan sun bauta ma Allah kuma wai su bauta ma gumaka, sai suke rai cewar babu wanda ya kai su san Allah, kuma Allah ma yana son su. A ƙaryarsu sai Allah ya ce mi
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
To, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa kul, ka gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai sun ce tabbas suna son Allah madaukakin sarki, to fattabi'uni, su bi ka ya Rasulullahi. In dai suna son Allah, to kai za a biya Rasulullahi. Abun babban kaga mutum yana rai cewar yana son Allah abu ne mai sauƙi. In alamun son Allah shine bin manzon Allah, alamun son manzon Allah shine bin manzon Allah. Ba zai yi kai ta kurin kana son Allah kana son manzon Allah ba aiki ba, ba zai yi ba. Shi yasa ƙalubale musamman ga wanda yake mutanenmu na 'yan tsarikun sufaye, ƙalubale mai girma. Za ka ga mutum yana raina son manzon Allah, amma ayyukansa sun yi yamma, na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi gabas. Kaga wannan ƙalubale ne wanda dole abin da ya kamata a samu mutum akan hanya, yana son manzon, yana son Allah, yana aiki irin na wanda Allah ya umarni, yana son manzon Allah kuma yana aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya tabbata daga abin da malamai suke cewa yana daga cikin abin da muke rayawa na ƙarya, mutum ya ce yana son bayin Allah amma baya irin aikin bayin Allah. Mutum yana raya yana son Allah amma yana kaucewa umarnin Allah, yana zuwa masaba ma Allah. To wannan shine daga cikin abin da malamai suka faɗa. Saboda haka ne ma aka kawo baitun waƙe ke cewa tu'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha al-qamaru fil qiyasi badi'u. Yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ada'atuhu innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. In ji mawaki yake cewa mutum yana saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, tu'sil ila, yana saba Allah, wa anta tuzhiru hubbu alali, kuma kana cewa wai kana bayyana soyayyar Allah.
Haza li umrin, ya ce wannan abu ya zamanto a rayuwa ko ɓata lokaci, fil qiyasi, abin da ake raya, badi'un, wanda yake tsohon zance ne. Law kana hubbuka sadiqan, ya ce da soyayyarka ta gaskiya ce, la'adatu, da ka ba Allah. Innal muhibba, ya ce domin shi mai soyayya, liman yuhibbu mudi'u, mai nuna soyayya mai biyayya ne ga wanda yake so. Amma baka nuna biyayya ga wanda kake so, ai babu soyayya. Ko idan mace ce haka za ta bi mijinta, ko idan miji ne haka zai kyautata matar saboda santa. To haka ya zama to wajibi idan mutum ya ce yana son Allah, ya bi Allah. Idan mutum ya ce yana son manzon Allah, ya bi manzon Allah. Babu ƙarya a cikin wannan abubuwa. Ko kamar abu ne na duniya, ka ce kana da kuɗi, za ka yi ƙarya kana da kuɗi, ba za a gane ba. Za ka zo da gida da mota da dukkan ƙaryarsu. Amma san Allah ba, wallahi sai ahalul lahi. San manzon Allah sai Muhammadawa. Ma'ana in dai ka cika ba Muhammadi mai san manzon Allah, daga kowace firka ta addini, ma'ana kowace ƙungiya ana samun masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa masallacin mu aka sanya man suna masallacin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka musu da gidan aljanna. Shi wanda ya gina, da wanda ya sa sunan, da wanda ya raya a sa sunan, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya ba da gudunmawar aka yi rubuta Allah, da Allah ya saka kowa da gidan aljanna. Saboda haka manzo Allah a cikinsa ake tarin abubuwa na alkhairi. Allah ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan an ce ana son manzon Allah, ayin an ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, abu manzon Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ni za ku bi, ku daina rai ƙarya cewa kuna bin attaura da injila, wai kuna bin addinin annabawan da suka gabace ku. Allah yake gaya mana in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To sai Allah ya so. Baka son Allah, baka bin Allah, baka son manzon Allah, baka bin manzon Allah, ba ruwan Allah da kai. Amma kana son Allah, domin soyayya Allah ita ce soyayyar manzon Allah. Shi yasa da ake ta wani sakaci sakatsi a wannan zamani a ce ba inda aka ce a so manzon Allah, ɓata lokaci. Mutum ma bai ma buƙata ya kawo wannan karatu, domin ɓata wa kai lokaci ne. Ai abin da yake da muhimmanci ba sai an ce ka yi ba. Ba sai a kamar in ka kalli sha'anin manzon Allah, girmansa ai ya fice tunani. Ko idan ka kalli da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama jero rukunan hajji, ya gama kawo umara da waye, ai ba a ce ka tafi ka je ka ziyarci manzon Allah ba, domin idan aka ce ka tafi an ma rage wa abin daraja. Girmansa da darajarsa kawai ka tafi ne, ba a yi kaidi ba. Ka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kai gaisuwa, ka kwaso wato gaisuwa daga shabbakin manzon Allah bayan ka dawo. To haka soyayyar manzon Allah. Yanzu a Qur'ani akwai inda aka ce arama a so uwa? Kawo mana ayan akwai arama. Akwai inda aka ce ka so babanka a Qur'ani? Babu ita. Saboda abu ne wanda ya zamanto an gina shi tun fil azal da ɗabi'arka. Lokacin da aka halice ka, an gwamanya wannan soyayyar ta uwa da soyayyar da halittarka, an gwamanya soyayyar ta uba da halittarka. To haka ta manzan Allah, duk ba Muhammadi an gwamanya masa wannan soyayya ta manzan Allah da halittarsa. Bai buƙatar kuma daga baya zuwa a ce ya so manzan Allah. Kai a hakan ma Allah bai kale mu ba, sai da ya gaya mana din a so shi, ba da fi'ilil amri kai tsaye ba, da fi'ili wanda Allah yake gaya mana cewar idan har sun mun ce wanda ya zamanto ya fifita soyayyar Allah da ta manzan Allah, ma'ana ya fi son matarsa da 'ya'yansa da wato abin da yake na dukiyarsa ko kasuwancinsa, a habbu ilaikum, Allah Maɗaukakin sarki ya ce su suka fi soyuwa zuwa gare ku. Allah ya to wanda ya zamanto ya asara duniya da lahira da kasuwancin nasa, wanda ya fifita san Allah da manzan Allah. Da sai Allah ya ce wanda ya fifita san manzan Allah, ai ko san Allah, sai Allah ya hada ya ce san Allah da san manzan Allah, abun a bayyane yake. Saboda haka ba ka buƙatar a ce sai lalle ilalla an gaya maka da baki ka so manzan Allah. A'a, soyayyar manzan Allah a ƙunshi take a zuciya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana. Saboda haka mai waƙe gaya mana ga mutum mai nuna soyayya, mai cewa yana so, to nuna soyayya shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana idan an so shi, an so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shi ma zai so mu. Allah ka kaso mu, Allah ka ƙara mana son ka da son manzon Allah. Yanzu idan aka ce ya za ka so Allah, ɗin nan an tara a rufai kaɗai sufaye Ko auliya'ullahi su kaɗai suka san Allah, su kaɗai suka san soyayyar Allah. Idan da za a zo a tambaye ka ya ake san Allah, jin san Allah a ranka ma babu shi, baka jin kana san Allah. Amma sai dai ka ji me Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce ka, ya kuma ce ka bauta masa, kana kuma bautarsa, ya ce kar a saba masa, ka kuma nisanci saba masa, sai dan abin da ba a rasa ba. To idan ka ɗauki wannan, sai ka ɗau gayar suwaye suka san Allah, su ne ainihin auliya'ullahi, bayan Allah, wanda su suka ce bautar Allah ba ta buƙatar lada, domin ya cancanci a bauta masa. Da ya halicce ka, da me ka biya shi? Babu da abin da ka biya shi. Da ya ce ka bauta masa, kai kuma sai ka buƙaci lada. Ya dama a cikin abin da Allah ya faɗa na cewa idan ya rahama ko ni'ima ga bayansa, wannan yana daga cikin falalarsa. In ya azaba ga bayansa ko da sun bauta masa, wannan adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Eh, Allah ya samu dace. Saboda haka ya zamanto Allah yana gaya mana: kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya so mu. Idan ya so mu, Allah yake cewa ya gafir lakum zunubakum, sai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurun rahim. Allah ya ce mai gafara ne ga aikin bayansa wanda ya gabata, mai jin kai ne da abin da suke faɗa. Kul, ka faɗa, na'am.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Na'am.
إن الله اصطفى
Yanan alam, na ga alama gaggawa kake alam. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin wannan aya, kafin ita wannan aya da ta gabata, su Yahudawa suna rai cewar inna Muhammadan yuridu an nattakizahu hananan kamar takaza nasara Isa hananan, fa nazalat hadhihi al-ayata. Wato su suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana so a riƙe shi bada'i, kamar yadda wai nasara suka riƙi Annabi Isa badaɗi. Ko da dai a cikin hadisin manzon Allah ya gaya mana kada mu riƙe shi kamar yadda nasara suka wuce iyaka a cikin cewar Annabi Isa wai Allah ne ko dan Allah. Ko Yusuf, Imamul Busairi a cikin Alburda yana gaya mana: da'amar da atun nasara fi nabiyihim wa hukum, kai duk hukuncin da kaga dama, ka faɗi abin da kaga dama, amma da'amar da atun nasara, ka bar faɗin abin da nasara suke faɗi cewar Annabi Isa dan Allah ne. Karka ce manzon Allah Allah, Annabi Muhammad karka ce masa dan Allah ne, karka ce masa wani sashi ne na Allah. A'a, ka faɗa duk abin da ka ga dama cewar ka ce babu wanda ya kai shi a cikin halittar Allah, domin shi bawan Allah ne. Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam halittar Allah ne, bawan Allah ne, babu kamarsa. Kuma manzon Allah ya ma fi so a kira shi da bawan Allah, kamar yadda muka yi ta ji gurare da dama Allah yana kiransa, ko tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi, ko alhamdulillahi alladhi nazzala ala abdihi, ko haka haka abdihi, duk ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, duk zaka ji Allah yana faɗa. To wannan babu inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ambatan manzon Allah kamar Qur'ani da kuma cewar a ce masa Abdullahi. Manzon Allah yana son wannan suna, shi yasa yana daga cikin sunayensa Abdullahi. To saboda haka sai suke cewa wai yana so a so ya manzon Allah zai so a riƙe shi bayan yayi gargaɗi. Kuma da yawa mutane da ba su gane ba sukan ce wai mu sufaye muna rukon manzon Allah matsayin Allah. Wallahi ba haka ba, abin mai sauƙi ne. Mu dai mun san cewar Allah shine kololuwa, shine ɗaya tal, ba shi la wahdahu la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya fi mulkihi wa fi af'alihi wa fi sifatihi. Duk abin da yake bance Allah babu wani wanda ya isa ya musharaka da Allah. Haka na idan ka dawo cikin halittun Allah, duk halittar Allah kuma sai ka ce babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu kaidi, babu ja a cikin haka, babu wata halitta da ta kai manzon Allah. Har mala'iku, mala'ikatul muqarrabina gaba ɗaya ba su kai girman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam saboda darajarsa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zaɓi al'ummarsa. Allah ya fifita annabawa, ko tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'din minhum man kallama Allah.
Wani ya magana da Allah, Allah ya ce mun fifita sashi a bisa sashi. To ina ga wanda ya ga Allah sallallahu alaihi wasallama? Saboda haka manzan Allah yana da ƙololuwa ta ɗaya a cikin daraja. To sai Allah yake gaya mana su suna so su ce manzan Allah ya ce a riƙe shi, wanda kuma ba haka ba ne. Saboda haka an samu hadisai daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake gaya mana daga cikin alamomi na soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin Sahal bin Abdullahi yake cewa alamatu hubbullahi hubbul Qur'an, alamar san Allah shine kaso alqur'ani, wa alamatu hubbul Qur'an hubbun nabi, alamar san alqur'ani shine san manzan Allah, wa alamatu hubbun nabi hubbus sunnati, alamar san manzan Allah shine kaso sunnarsa, wa alamatu hubbul lahi, alamar son Allah, wa hubbul qur'ani wa hubbun nabi wa hubbus sunnati shine hubbul akhirati. Alamar san Allah da san alqur'ani da san manzan Allah da san sunna shine san lahira. Ba ka zauna a duniya kai ta cewa kai ba za ka mutu ba, kai ba ka san mutuwa, a'a, ka so lahira. Wa alamatu hubbul akhirati, alamar san lahira shine suka ya ce an yuhibba nafsahu, mutum ya so wa kansa abin da yake na lahira. Wa alamatu hubbun nafsi, alamar sowar rai abin da yake na lahira, an yabgudu duniya, mutum ya ƙi duniya. Shine sai na Aliyu karramallahu waje yake cewa ya mutum ya wa duniya saki uku, sakin da ba komai, ma'ana ya wajjahar da ayyukansa zuwa na lahira, ya wajjahar da ƙin duniya ga baki ɗaya. Shine a cikin abin da mai waƙa yake siffanta muminai bayan Allah yake cewa qalaqud duniya, sun saki abin da yake na duniya saki uku, sun ƙi abin da yake na fitinar duniya. Yake cewa wa alamatu bughdud duniya, alamar kin duniya shine Allah ya akudu minha illa zadan wa bulghata. Yace alamar kin duniya shine mutum ya zama a duniya bai riki komai ba sai abin da yake na guzuri wanda zai tafi lahira da shi, wa bulgatan da dan guzuri. Shine idan ka koma a cikin abin da hadisin manzo Allah yake cewa kun fi duniya ka annaka garibu, ka zauna a cikin wannan duniyar kamar bako, ya zama kamar bako, au abiru sabil, ko dan tafarki da dan guzurinka, da ka zauna a wannan bish inuwa ka ta kare tafiya, da ma matafi ne kai, sai ka ɗau guzurinka kai gaba. To haka ya kamata a duniya mu zama, kada ya zama mun sakata mun wala. Kuma dai a wani hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu zauna a duniya kamar ba za mu mutu ba a ranma, kamar ba za a mutu ba. A so duniya babu laifi, amma son kada ya wuce ka'ida. Dan ka ɗan yi gidanka mai kyau da 'yar motarka ko motocinka, kayanka masu kyau, wannan babu laifi. Dan addinin Allah Tabaraka wa ta'ala bai san abin da yake na kazanta. Wata rana manzo Allah sallama yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala baya son girman kai, ya tsani masu girman kai. Akwai sahabin manzon Allah sai bai ji daɗi ba, sai yake tambayar manzon Allah, to wai wannan da aka ce Allah baya son girman kai, me ake nufi? Sai manzo Allah ce shine batarul haqq anin nas, shine kin gaskiya daga mutane. Abinda Allah yake so shine inna Allah jamal yuhibbul jamal, Allah mai kyau ne, yana son abin da yake mai kyau. In za ka yi yaqbalu la yaqbalu Allahu illa tayyibu, baya karɓa sai abin da yake mai kyau mai daɗi Allah Tabaraka wa ta'ala. An ƙara samun hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan aya qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, yake cewa alal birri tana komuwa zuwa ga soyayya Allah, shine albirru, aikata nagarta, wa taqwa, da yin taqwa a zuci, wa tawadu, da kaskan da kai, wa zallatin nafsi, da wato abin da yake na yin karkande da kai. A zullatin nafsi in an dawa ka'idar, idan ba Allah aka faɗe ta ba sai a ce wulaƙanta kai, amma tun daga Allah ne sai a ce kaskanta kai, ma'ana ka nuna kai ba kowa ba ne a gun Allah, dama waye kai? To amma a gun mutane ne a duniya ba a son zullatin nafsi, wulaƙanta kai, ka wulaƙanta kanka a gurin wanda bai kai bai ta karya karya ba, wannan ba daidai ba ne. Malamai hadisin manzo Allah da saura duk sun ki wannan. Saboda haka an ƙara samun wata ruwayar hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man arada an yuhibbahu Allah fa alaihi bisidqil hadisi wa abahul amanati wa alla yu'zi jarahu. An samu ruwayar hadisin manzo Allah yake cewa wanda yake son Allah Tabaraka wa ta'ala Ya so shi shi ma, fa alaihi bi sidqil hadisi, ya dinga gaskiyar zance, kada duk magana ka sai kai ƙarya. Ya zama ba komai ba ne a wannan zamanin yin ƙarya ba. Kaga mutum da girmansa da gemunsa da kamalarsa, amma yana ƙarya. Wa gawul amana, da kuma bayan mai da amana. Mutum ya baka amana, ka mayar masa da haƙƙinsa, amanarsa. Amma ya zama ba komai ba, amana ta yi rauni. Da manzo Allah ya faɗa, ƙarshen duniya za a ɗauki amana. Wa Allah ya uzi jara, kada mutum ya cuci makocinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wannan shine alamun son Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ku dama shi bayin Allah suka riƙa arabai suka ƙara kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya dai ƙara zuwa a cikin wani hadisin da Imam Muslim ya samu ruwayarsa, yake ce daga Aba Hurairah ta Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, inna Allah, haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala, iza ahabba abdan, idan yana son bawa, da a Jibrila, zai kira mala'ika Jibrilu, fa qala, ya ce da shi, inni ahabba fulanan, ni ina son wani, fa ahabbahu, ka so shi kai ma ya Jibrilu. Qala, sai Jibrilu ya ce, fa ahabbahu Jibrilu, sai Jibrilu ya so shi ma. Summa yunadi fi sama'i, sannan ya kira a cikin sama ta ɗaya kololuwa can saman bakwai, fi sama'i fa yaqulu, ya ce, inna Allaha yuhibbu fulanan, Allah yana son wani a ƙasa, fa ahabbahu, kuma ku so shi, fa yuhibbuhu, sai su so shi, Ahlus sama'i ba sai su so shi. Summa yudhi'u lahu qabulan fil ardi, sai Allah ya sanya soyayyarsa a cikin mutanen ƙasa, sai ga ana son wani, ko ba shi da kuɗi, ko ba shi da ilimi, ko ba shi da a'a, to Allah ne yake son sa. Akwai wanda kuma a san mutane ba shine son Allah da aka faɗa ba. Idan mutum Allah wa idza abgada abdan, idan Allah baya son mutum, ya ƙi mutum, da a Jibrilu, sai ya wato ainihin sanya Jibrilu ya kira cewar shi ma ya so shi. Bayan ya so shi, ya sai ya faɗa ga kunzumin mala'iku su ma su so shi. Bayan sun so shi, ai bayan sun ƙi shi, sai a sanya kunzumin mutane a ƙasa su ma su ƙi shi. Shine Bahaushe yake cewa ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. To wannan duk yana daga cikin alamun waɗannan maganganu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka alamu na soyayyar mutum ga Allah shine aikata umarnin Allah. Alamu na kin Allah shine kin abin da Allah yake so. Aran wace aya ka ja? Kul ati'u Allah, Allah ya ce ku ba Allah, war rasulu, da manzan Allah. Idan ka ba Allah Tabaraka wa ta'ala, to sai ka bi manzan Allah. Ba zai yi ka ce ka bi manzan Allah ba ka bin Allah. To su sai suka ce suna bin Allah kuma suna son Allah, a ba ruwansu da manzan Allah. Wannan ba zai yi ba. Abin dan juma ne da dan jumai, Hassan da Usaini. Dole sai ka hada biyu, adi'ullah wa adi'ur rasul, ka ba Allah da manzan Allah, kuma ba sa rabuwa a tsakanin Allah da manzan Allah. Kai dai mai fashin baki kawai kai shiru, tsakaninsu sai su kawai. Allah shi kaɗai ya san me a tsakaninsu. In ka ji Allah ya ce a Allah, in yau za ka shiga musulunci, in ka ce a ashhadu an la ilaha, kai shiru baka faɗi manzon Allah, musuluncin ka bai ba, bai ba, ba a karɓa ba, ba a so. In kai kiran sallah ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ki ashhadu anna, ba a san kiran sallar taka. In kai iqama baka sa manzon Allah ba, ba a so. Ta abin da za ka yi ba manzon Allah ba a so. Ya tsakaninsu yake sai su kawai. Kai dai kawai ka ja baki kai shiru. A rufai ma da suka zo gurin shiru suka yi, saboda abin tsakanin sai Allah kawai. Shi da ya ce wa ɗiwullawa ba sa rabuwa. Ka ga ƙi irin na Allah da cewar kar a haɗa shi da wani abu. Ya ce zai iya gafarta komai na zunubin da aka saba masa, amma banda a yi masa shirka. Can kuma sai ka ji yana haɗa na sunansa da na manzan Allah. Ko a maƙyangyamar al'arshi lokacin da Annabi Adamu, ko karkace ya sabo, karkace ya saba Allah, ya aikata cin ganyen bishiya, kawai sai ka shiru ka fice. Ko da Allah ya kama shi a tsakaninsu da irin abin da ya kama shi cewar ya ci ganyen bishiya, ko me ice? Ai ruwaya hadisi ta zo wanda yake hasani cewar manzo ya ce, ya Allah, na ga wani suna da ka haɗa shi da naka, to don wannan mai sunan ka gafarta mini. Ko Allah fataba alai, sai ya gafarta masa. Fatalaka Adamu kalimatun ko rabbahu fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. To mu ma Allah ka gafarta mana. Amma fa kar ka ce wani zunubi ne cin wannan ganyen bishiya. Eh, a tsakanin abin da za mu karanta, mu karantar da junanmu, ba zunubi ba ne, ba sako ba ne.
A tsakanin Allah da abin da ya faɗa can sai kai shiru, ba ruwanka, domin ba a sakin baki akan bayan Allah annabawa. Duk abin da ka ji Allah ya faɗa a haƙƙinsu, kai ba ruwanka da fasa shi, tsakaninsu ne. Amma tsakaninmu mu ko ka ji an kwararo akan Fir'auna ko wani makamancin haka, ita buɗe bakin daga nan ya kai ta tala shi ya kai Maiduguri ma saboda tsaba tsayinsa. Amma in ba haka ba, a tsakanin Allah da manzon Allah, to ja baki ka shiru. Idan ka biya to sai a halaka. To Allah ya ce adiwullah, aba Allah wa rasul da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada a saba musu. Saboda haka idan aka saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ko aka saba manzon Allah, an saba ma abin da yake na addinin Allah. Allah ya ce fahimta wallahu suka juya baya daga barin bin Allah da manzon Allah, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Allah baya son waɗanda suke kafirai da aikin su gaba ɗaya. Abin da ya bayyana da soyayya tasu da suke ƙaryar so da kiyayya tasu da suke ƙi manzon Allah, duk su je su ƙara ta wuta ce makomansu, in ji Allah. To dama Alƙur'ani haka halinsa yake. Ana labarin masallaci sai ku ji an koma kasuwa, ana labarin kasuwa sai a koma filin yaƙi, ana yaƙi sai ka to haka al'ada Alƙur'ani take. To wannan aya da aran ma zai ja mana ita ce ka cokar abin da yake gundarin abin da wannan sura ta kunsa, ita ce mahallar shayi, kamar ka ce shine abin da message ɗin ya kunsa na ita surar. Me Allah ya ce aran ma?
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعدها من بعد والله سميع عليم.
To dakata an sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah astafa Adama, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi Annabi Adamu wa Nuha da annabi Nuhu. Ya zaɓi Annabi Adamu wa Nuha da annabi Nuhu wa ala Ibrahima da ahalin zuriyar Annabi Ibrahim, wanda za mu bayani a gaba. Wa ala Imrana da zuriyar Imrana. Shi Imrana ba annabi ba ne, babban bawan Allah ne. Alal alamin, akan dukkanin wata zuriya da ba tasu ba. Duk zuriyar da za a karanto in ba ta wayannan ba, to bayan ta suke. To me ba malamai suka ce? Na farko malamai suka ce Annabi Adamu Allah ya zaɓe shi da abubuwa guda biyar. Na farko shine awwaluha, na farko annaha khalaqahu bi ahsani suratin bi qudratihi. Allah ya halicci Annabi Adamu da mafi kyan sura, mafi kyan halitta, da yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama kuwa. Wanda malamai suka ce in ka cire kyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka cire kyan Annabi Yusufu, to babu wani halitta ko wani kyau da ya kai na Annabi Adamu. Allah ne ya tsara halitta tsayin da ya ga dama. Bayan haka abu na biyu, annahu allamahu al-asma'a kullaha, ko aramma cikin Suratul Baqara, wa allama Adama al-asma, ko Allah ya sanar da Annabi Adamu dukkanin sunaye. To Allah wannan falala ce da ya bashi, ya sanar da shi duk wani abu. Yanzu da Annabi Adamu zai zo aramma, ba sai ka nuna mai yadda zai daddanna wayan nan ba. Da Annabi Adamu zai zo, ba sai ka ce mai wannan waya ce a gaban mu ba. Da Annabi Adamu zai zo, ba za ka gaya mai wannan fitila ce, duk ya san su Annabi Adamu. Da zai zo, da Annabi Adamu zai da, ba zai akoya mai jirgi ba, duk ya iya kulla haka. Allah ya ce ko sun ma raza malal mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i in kuntum sadiqin. Sai suka yi shiru, la suka ce ba su da sani, suka ce dukkanin sani yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko Allah kuma ya ce ni kuma na sanar da Annabi Adamu kullaha, dukkanin abin da na tambayo ka kasa sani. Sai a wasalisu na uku, annahu amara mala'ikatun an yasjudu lahu, ya umarci mala'iku su gaisuwa gare shi. Tunda sujada kalmar ta tana iya zuwa da harufa daban-daban, ma'ana ta Larabci za ta ƙunshi ma'ana ta sujada inhina, durƙuso, ka durƙusa ka gaida wani abu, ka gaida wani mai girma, shine inhina. To su ma su durƙusa, domin sujada ba a yi wani kaɗai sai Allah. In dai sujada goshi ce da tafin hannu da gwiwoyi da 'yan yatsun kafa da ake cake su, manzon Allah ya ce an umarce ni da in yi sujjada bi saba'i a aza'in, daga bai guda bakwai. Na farko shine goshi da hanci, ko idan mutum ya ɗaga hancinsa ya sa ya dungura goshinsa, sujjada sa ba ta yi ba, in dai ba da larura ba. Abinda ake so goshi da hanci su taba ƙasa.
Sannan abu na biyu, tafin hannu, kada mutum ya baje har zira'in hannunsa, in ya haka ya irin ta kare, in ji manzon Allah, ya ce ba a yin haka. Abu na uku ko na shida shine abin da yake na biyar da na shida shine gwiwoyi guda biyu, ka sa su a ƙasa. Sannan abin da yake na yan yatsu su ma kafafu kadamai sai ka cake su ma. To in kai haka kayi su da dai da gabbai guda bakwai: hanci da goshi, tafukan hannu kaga huɗu kenan, gwiwa guda biyu nawa? Shida, biyar dai ko? Yan yatsun kafafuwa na kowace kafa shi ma shine shida, bakwai. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. To saboda haka kaga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa banu Isra'ila su shiga wani gari na Baitul Maqdis ko, ya ce musu wadkhulul baba sujjadan arama. Da ya ce su shiga, kaga sujjadan kalma ce irin wannan, me take nufi? Ita ma tana nufin runkuso. To amma da suka tayi, saboda tsiya irin ta Yahuda, banu Isra'ila suka zauna suna rarrafe, suna jan gindin su, wai shi aka ce su bayan da ci aka yi su rankwafar da kansu, rankwafa su shiga cikin nutsuwa da alama ta girmamawa, sai suka ringa jan gindi suna rarrafe irin yadda yaro yake, ko irin wanda yake da larurar kafa yake ya dinga jan kafarsa. To su ma yi suka yi haka. To idan ka ɗauka kalmar sujada a nan ta bambanta da irin yadda mun yi bayani dai a tafsirukan baya. Sai wa rabi'u, na huɗu, ya ce askanta jannatu, an keɓance wa Annabi Adamu gurin zamansa shine aljanna tun a farkon halittarsa, haka na har zuwa ƙarshen halittarsa. Bayan da aka zo aka wullo shi duniya, to daga bisani Annabi Adamu har zuwa ƙarshen rayuwa wata abadan da ba ta da ƙarshe za a yi rayuwa a cikin gidan aljanna. Allah ka sanya mu a ciki. Sai wal khamisatu, na abin da yake na biyar, ja'alahu aban lil bashar. Allah tabaraka ta'ala ya sanya shine baban kowace halitta ta mutum. In dai mutum ne, to Annabi Adamu shine ubansa, ko shine manzo Allah ya ce a haƙƙin musulunci, a haƙƙi na ɗan uwantaka, akwai haƙoƙi mai guda uku, akwai mai guda biyu, akwai mai guda ɗaya. Mai guda uku shine ɗan uwanka na jini, uwan kuɗe, uban kuɗe, ko ƙanin mahaifin ko yayan mahaifi ko jini dai, akwai jini. Sai kuma wanda yake ga haƙƙin jini, ga kuma haƙƙin musulunci, ba ga kuma haƙƙin musulunci, ga kuma haƙƙin maƙocinka ne shi, kaga haƙƙinsa uku ne a kanka. Akwai kuma mai haƙƙi biyu, shine ɗan uwanka ne na jini amma ba musulmi ba, kuma ɗan uwanka ne na nasaba, ta nasabar Annabi Adamu. Akwai kuma mai haƙƙi ɗaya, shine ɗan uwanka ne maƙoci, amma ɗan uwanka ne maƙoci ko kuma ba maƙocinka ba ne, ɗan uwanka ne shi kawai na haƙƙin Annabi Adamu. Akwai kuma wanda ɗan uwanka ne na jini amma ba maƙocinka ba ne, sai kuma ɗan uwanka ne na haƙƙin Annabi Adamu. To wannan shine yanda manzo Allah yake cewa al-muslimu aqul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi. To hakan an faɗaɗa abun, la yuzlimu wun ja'a ma ya ce kada ya cutar da shi. Haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Sannan manzon Allah a wani hadisi yake cewa mafi alkhairin musulmi shine man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, kamar ka ce min sharri lisani, wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da sharrin abin da yake na hannunsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka sai waktara Nuhan, ya zaɓa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da khamsati ashiya, da abubuwa guda biyar. Awwalu, na farko, annahu ja'alahu abban lil bashar, ya sanya shi ne uba ga kowane mutum bayan halakar da duniya da Allah Tabaraka wa ta'ala yi lokacin da aka yi ruwan tufana. Sannan bayan wannan, kulluhum, dukkansu, bayan halakar da wato ruwan tufana, sai ya sanya zuriyar Annabi Nuhu, kamar yadda Allah yake gaya mana ko zuriyatu humul baqun, su ne zuriyar su ne wanda suka wanzu a ban kasa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wasani na biyu shine annahu aqala umru, mafi kun kowa a tsawon shekara da halittun duk ƴaƴan Annabi Adam babu wanda ya kai Annabi Nuhu tsawon shekara, ko iya ta wa'azi ma ya shekara 50,000, ko kaga shekara 50,000 ko ai ba kaɗan ba, wanda Annabi Yakubu, Annabi Dawudu ma ya so a bashi wannan tsawon shekaru, Annabi Yakubu ma ya so a bashi wannan tsawon shekaru. To amma dai Allah bai ba su tsawo irin na Annabi Nuhu ba.
Bayan wannan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma bayan ya bayi tsawon shekaru, shine kamar yadda muka ɗau hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko magana cewar mafi alkhairin mutum shine man qala umruhu, wanda rayuwarsa ta yi tsayi, wa hasuna amaluhu, ya kyautata ayyukansa. Ma'ana gashi ya zama dattijo, kuma tun daga yarinta ayyukan alkhairi ba a barinsa a baya. To wannan shine mafi alkhairi a cikin rayuwa, a cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai abu na uku shine annahu istajaba du'aahu alal kafi alal kuffari wal mu'minina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi addu'arsa da yayi ga musulmai da wanda ba musulmai ba, domin da ya addu'ar ya ce, yake cewa ya Ubangiji, kada ya bar kada Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar wani kafiri daidai da ɗaya a ban ƙasa, ya halakar da su gaba ɗaya. Kuma Allah ya karɓa ya halakar da su. Har lokacin da aka shiga cikin kwale-kwale ko Allah annabi Nuhu ya hangi ɗansa, yake cewa ɗansa yake gaya Allah wai ga ɗansa can. Allah ya ce innahu laysa min ahlika, ba ɗanka ba ne, innahu amalun ghairu salih, yana yin aiki ba na gari ba, ya bi mahaifiyarsa ne, ita ba musulma bace. To kaga ashe a nan ɗanka na jini in ba musulmi ba ne, to ba za ka ambata shi a ɗanka ba, sai dai kawai a ce ɗanka ne na tsatso, amma ba ɗanka ba ne na ainihi. Domin gashi Allah ya gaya mana innahu laysa min ahlika, ba ahalinka ba ne, da annabin Allah da ɗansa. Bayan haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewar wannan zuriyar tasa, Allah ya ce daga ciki ya Nuhu, ya annabi Nuhu, ya ɗauko ihbit bi salamin minna, ko ya ɗauko duk abin da yake rayuwa a ban ƙasa da aminci da komai. Annabi Nuhu ya tsakuro. Idan ka ga duk abin da kake gani yana rayuwa, annabi Nuhu aka ce ɗauko matarsa da mijinsa ya sako cikin kwale-kwale. Aka ɗauko wancan, aka ɗauko wancan, har su ƙudan nan su sauro zuwa aka ɗauko aka sako su ciki. Bayan da aka sako su, bayan da ruwan ya ƙare, ruwan kowa dai ya sananne ne a cikin abin da yake na dai Allah yake gaya mana sama ta kece, ƙasa ta kece, ko waƙila ya ardu buli, wanda in ka koma cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa ya ardu buli ɗin nan, idan Ibn Taymiyyah yana haɓu haɓu wanda yake jini yake fita ta hanci, yana rubuta ta a goshinsa sai jinin ya tsaya. To dama mu a gurin malaman sufaye ana sirri da Alqur'ani. To lokacin da Allah ya ce wannan sama ta kece, ƙasa ta kece, sai ruwa, shi ne ake cewa ruwan duba na wanda ya haɗe duniya. To Allah ya ce annabi Nuhu ya ɗebi kowane jinsi na wato halittu a sanya. To shi ne suka ci gaba da wanzuwa. Daga nan kuma duk wani tsatso na rayuwa to ta tsatson annabi Nuhu suka fito. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana bayan wannan shine na uku, bayan Allah ya karɓa addu'arsa, sai na huɗu, annahu hamalahu ala safina, Allah ya ɗauke shi akan kwale-kwale. To in ba haka ba sai ka kalla inda tunaninka za a aiki, to ruwa ta sama, ruwa ta ƙasa, to ta ina za su tsira, ta ina suka tsira? A abin ai ba haka ba ne, abin na Ubangiji. Shi sa ba a auna hankali a auna shi da shari'a, ba zai dace ba. Idan ka kalla ruwa ta sama, ruwa ta ƙasa, to ta ina suka tsira? Ko idan ta ƙasa ne a ce ruwan sama yayi da su suna kan ruwa, to hadda ta sama, kuma ta saman ba wai ta buɗe ba, a duka saman ta kece tun na cikin kwale-kwale. Sai ka kalla to ta ya suka tsira? Ai Allah ne tsiratar da su. Ya suka tsira? Me zai amfane ka? Babu. To shikenan, ai shiru a bakara. Eh, to sai ka kalla a lokacin saman ai gaba ɗaya take ce, ba a ce ga wani guri da bai kece ba, ita ma ƙasan gaba ɗaya take ce.
Za ta iya yiwa shi jirgin yana da
Babu, duk wannan ba za ka kawo ba domin ba a faɗa ba. Kuma har yanzu jirgin yana nan, kaje inda yake za a ga ba wannan rumfar, ai ba shi da rumfa har yanzu, ai yana nan. Allah ka ba mu iko mu je mu gani, mu buɗe idanu. Allah ya ba da iko, amin amin, Allah ya kai mu. Saboda haka idan ka kalla musulunci bai ce ga jirgin, kuma har yanzu dai jirgin yana nan. A'a, jirgin siffarsa tana nan har gobe a yanda yake da ƙirarsa da komai, amma a ƙirar labari babu rufi a kansa. Ko da rufi ba, tun da ta aka yi fa sama ta kece, sama ta kece, a kalli ba abin da kyau. Idan ruwa ya ga dama ambaliya kawai sai ya haɗe, kaga kwantena ta yi ƙasa. In kana shiga kafafen sada zumunta za ga yadda yanzu Tura suke kwakulo kwantenonin da suka lime a ƙasa, za ga sun je suna tono su, sai ya kalla gata da rufin komai, ya aka yi ta lime? To ka rabu da Allah kawai. In aka ce Allah ya faɗa abu, sallamawa ce namu, sami'ina wa ata'ana, mun ji kawai mun bi. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba, abu na biyar shine annahu kana awwala man nasaka shara'i, shine farkon wanda ya soke shari'o'i. Wa kana qabla zalika lam yuharrim tazawwuju khalata wal akawati wal ammat. Kafin Annabi Nuhu halalun ne mutum ya auri kanwarsa. Kafin Annabi Nuhu halal ne mutum ya aure kanwar babansa ko yayan babansa ko yayan babansa ko kanwar babansa da sauransu. Tunda mun je a shari'a ta Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, idan aka haifi ɗa tsakanin namiji da mace sai a haɗa su aure. Farkon rigimar ma da ta haifu shine shi tsakanin Habila da Kabila. Shi Habila mutumin kirki ne, yar uwar haihuwarsa, tunda duk biyu ake haifa, mace da namiji. To yar uwar haihuwarsa sai aka haife ta mai rangwamen kyau, ko ita kuma yar uwar Kabila sai aka haife ta mai cikan kyayin kyau da wannan. Sai yake jin haushi, don me za a ɗau yar uwarsa da take kyau a haɗa ta da wancan? Da aka yi haka, to ka rabu da liyaqdi Allahu ne amran kana mafa'ula liya halaka ko man halaka. Eh, Allah ya riga ya tsara dan ya halakar da wanda zai halakar kawai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala, Kabila sai ya ji mummunan abu a ransa, har ya ji ina ma ya kashe ɗan uwansa Habila. Allah kuma ya sawwara mala'iku a ƙirar hankakai, ko hankaka ɗaya daga ɗan uwansa ya kashe, kuma har ya kwakula ya binne. To shi ma Kabila sai ya yi wannan abun, sai ya kashe ɗan uwansa Habila. Kaji farkon kisan duniya. Wanda shi yasa malamai suka ce hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan mutumin da ya aikata wani alkhairi to zai koma zuwa ga wanda ya farar da wannan alkhairi. Dukkan wanda ya aikata wani sharri to zai koma zuwa, ko kisan kai ne yau akai, za ta koma zuwa ga laifin ga kan Kabila dan Annabi Adamu. Allah ya sa mu dace. Saboda haka da Annabi Nuhu ya zo, sai Allah ya soke shari'a, tunda to ruwa ya tafiyar da mutane da dama, an samu ƙarancin al'umma, sai a ce to a saba, wance je aure yar uwar wancan dan a ƙara samun tsatso. Shi sa idan ka kalla, masana suka ce a cikin auren zumunci akwai tauyewar wato dangantaka, sai dai dangin ku iya ku iku iku kawai. Ka aure yar uwar yar uwa da dan kani, an hada zumunci. To wannan zumuncin ai ba ku yaɗu ba. Ka je can ka auro, yanzu da ka auro kana da 'ya'ya 10 a can, kuna da zumunci fa ta can can ma. To amma dai duk da hakan zumuncin ne ya fi, amma ba laifi a cikin kowane irin auren. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu da duk da wani zumuncin in auren yayi kyau shikenan zumunci zai dore, in bai kyau ba sai kaga an samu matsala. To abu na gaba sai abin da yake na bayan wannan, sai waqtara Ibrahim alayhi salatu wasallam, lokaci waqtara Ibrahimu alayhi salatu wasallam bi kamsati ashiya. Annabi Ibrahim ya zabi, Allah Tabaraka ta'ala ya zaba Annabi Ibrahim da abubuwa guda biyar. Na farko shine awwaluha annahu ja'alahu aban lil anbiya, ya sanya Annabi Ibrahim ya zama baban kowane annabi, ko wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyub, duk daga zuriyarsa ne, musamman me Annabi Yaqubu, Annabi Ishaqa, Annabi wa Isma'ilu da Annabi Yusufu. Annabi Yusufu kuma musamman zuriyar Annabi Yaqubu, duk in ka ji annabi irin su Annabi Musa, Annabi Isa, duk daga tsaron Annabi Yaqubu suke, daga tsatsansa suke. To wannan zuriyar da ta fita, manzon Allah ma sallallahu alaihi shi ma daga tsatsan Annabi Ibrahim yake, ko in ka koma tsatsan Annabi Isma'ilu, manzon Allah dan Abdullahi, Abdullahi dan Abdul Muttalibi, Abdul Muttalibi dan Abdul Munafi dan Qusayyu dan Kilabi dan har zuwa kan dan Adnani. Daga nan akwai sabuwar nasaba. Duk da musamman Imamu na Imamu Malik yake cewa yana kin karanto nasabar ta zarce zuwa ga kan Annabi Ismailu, to amma dai haka nasabar take har zuwa kan Annabi Ismailu dan Annabi Ibrahim. Saboda haka ya sanya shi shine baban annabawa. Sannan yake cewa bayan ya zaɓe shi, li'annahu ra'a annahu karaja min sulbihi alfi nabiyyan min zamani. Bayan Annabi Ibrahim, Allah ya fitar da daga tsatsansa annabawa guda 1000 har zuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi. Idan ka koma abin da Imam Suyuti ya faɗa a cikin Itqanu Ulumul Qur'an, Da abin da ya shafi asbabun nuzul na ayoyin Alkur'ani, yake cewa Allah ya halicce annabawa 120,000 da 24,000, guda 8,000 kawai Yahudawa ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce su. Sai Laraba da aka samu wanda suka yi magana da Larabci guda huɗu ne: Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Hudu, Annabi Isma'ilu da Annabi Shu'aibu. Wannan su ne. To saboda haka idan ka ɗau wannan, bayan wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya zuriyarsa ta annabawa ce gaba ɗaya. Sannan abu na biyu, wasani annahu ittakazahu kalilan, Allah ya riƙe shi badadi. Badadin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahimu, musamman lokacin da aka nufi jefa shi cikin wuta. Da aka jefa shi cikin wuta, Allah ya gaya aje a gaya wa ita wannan wutar, kuni bardan wa salam ala Ibrahim, ta zama aminci. Da kawai an ce bardan, to da kankare ta zama kankara, sai kankarar ta zama ta cutar da annabi. Sai aka ce wasalam, da aminci. Ko shi sa za ga idan sanyi yayi yawa matsala, in zafi yayi yawa matsala, in ba aminci a tare da shi. Sai ga idan aka tashi, in bature ne, sai a air condition daidai da yadda mutum yake so, ko a kunna lamba 1, lamba 2, lamba 3, saboda me? Ya zama mai aminci daidai da ɗabi'ar halittar mutum, kada mutum ya zamanto ya cutu da wannan abu. To saboda haka ya zama badaɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan muka ɗauko na hadisin manzon Allah, wata rana sahabban manzon Allah suna ta musatakayya a ƙofar gidan manzon Allah, wanda ya ce to ai Annabi Ibrahim Allah ya riƙe shi badaɗin Allah, wasu ce ai to annabi ba kwa ganin Annabi Musa Allah ya ɗauke shi kalimi mai zance da Allah, wasu suka ce to ba kwa ganin Annabi Isa Allah ya riƙe shi ruhun lahi. Sai manzon Allah ya fito, sai yake cewa wai akan me kuke ta zance? Sai suka ce ai kaza kaza. To ni kuma da Allah ya riƙe ni habibullahi ba, masoyin Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah shine masoyin Allah. Saboda haka bayan wannan in takazahu kalilan wasalisu, na uku, annahu najahu min nari, Allah ya keɓantar da shi, ya kuɓutar da shi daga wuta wacce da Marudu da makarrabansa suka shirya. Warabi'u, na huɗu, annahu ja'alahu lin-nasi imama, ya zaɓi Annabi Ibrahim ya zamanto ga mutane shugaba. Idan ka je ko yau ka je Makka, sai ka je maqama Ibrahimu kayi nafila raka'a biyu saboda neman albarkar wannan guri. Ko wannan yana cikin falalar Sayyidina Umar dan Alkaddabi, shine ya ce wa manzon Allah wannan guri ina ma ai saboda darajarsa da kimarsa da Annabi Ibrahim ya tsaya ya taka, ina ma a riƙe shi gurin ya zama ana ke yin nafila. Shikenan sai ga aya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarni ya ce wata kazu maqama Ibrahim musalla, a riƙe gurin maqama Ibrahim ya zama ana ke yin sallah. Allah ya samu dace. Saboda haka sai annahu ibtalahu Allah bi kamsi kalimatin, Allah ya jarrabe da kalmomi biyar. Su shine abin da muka faɗa, Allah ya bashi damar tuba na daga abin da ya na cin bishiya da sauransu. Saboda haka sai wa Ali Imrana, wa Ali Imrana, annabi shi Imrana bawan Allah ne. To Imranan kala biyu ne, Imranan kala biyu ne. Akwai Imrana mahaifin Annabi Musa da Haruna, wanda yake zamaninsu daban, garinsu daban, a Misra suka yi rayuwa. Akwai kuma Imrana wanda watakila shi ne ma Allah ya kafa wannan sura da shi, Suratu Ali Imrana. Shi ne su kuma su ne zuriyarsa Annabi Isa, mahaifiyarsa Maryamu, matan Imranan Hannatu. Malamai sun yi saɓani kala daban-daban. Wasu suka ce ai annabi ai Imranan da ake nufi a nan shine Imranan mahaifinsa Annabi Musa. Wasu suka ce a mahaifin Annabi Isa. To kowanne ma dai aka ɗauka a wannan gaba daidai ne, tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai bayyana, tunda kowace zuriyar tasa, idan zuriyar Annabi Imranan mahaifinsa Annabi Musa ne, to sa Annabi Musa ma ai ba daga nan ba, su ma na gaba gaba ne. Idan aka dawo mahaifin annabi annabi kakan Annabi Isa ne, to shi ma ai ba daga nan ba. To kaga duk wanda aka ɗauka yayi. To mai malamai suka ce a kansu? Na farko dai Shi Imrana, a gurin Alkur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maganganu a gurare uku a kansa, inda daga nan ba ƙara furta Imrana. Wani Imrana ake nufi? Allah ya ce a faɗinsa na farko, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana alal alami. Wannan kenan wacce aran ma ya ja mana, zurriyatan ba'dha min ba'd, wallahu samiun alim. Sai ta biyu inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara faɗa mana da yake cewa idh qalatim ra'atu Imrana, ko nan ne cikin Suratu Ali Imran ne. Sannan can a faɗi na uku inda Allah yake gaya mana wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. To wannan sun nuna da wannan ta sama da ta ƙasa sun nuna Imran kakan Annabi Isa, amma waccan ita ce wacce yanzu muke magana akai, ita bata nuni zuwa ga wani Imranan ake nufi ba. To amma dai Suratul Ali Imran bayanin da ta koro shi ya nuna wannan aya tana nufin kakan Annabi Isa ake nufi, tunda bayanin Annabi Isa da Maryamu su suka biyo baya. Saboda haka yi malamai suka ce to mahaifin kakan Annabi Isa ake nufi, mahaifin na Maryamu, Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Saboda haka malamai suka ce wane ne Imrana na farko? Shine hunaka shakhsun min bani Isra'ila, wani mutum ne daga Banu Isra'ila, kullum minhuma ismuhu Imran, dukkaninsu Imranan guda biyu, da Imrana wannan da Imrana wancan. Kuma suke cewa bainahuma fataratan zamaniyatan tawilatan, ya ce a tsakaninsu akwai shekaru masu yawan gaske, zaka iya cewa shekara 8,000, shekara 1,000, kamar yadda ana yake cewa annama bainal imranaini 1800, akwai shekara 1200 a tsakaninsu. To kaga kowanne daban-daban, inda in ka ɗauka ai Annabi Isa ya fi kusa da mu, tunda tsakaninsa da manzo Allah shekara 550 ko. To kaga sai ka ɗauka daga shekara 550 ɗin lokacin da manzo Allah ya zo da 1000, manzo Allah suna da 447, sai ka lissafa, kaga ya fi kusa da mu. In ka ɗau kuma Annabi Ibrahimu, sanin kiyasin abin ba mai yiwuwa ba ne, sai dai an koma Isra'iliyar wanda za ka iya je sun ce kaza can kaza kuma ka ran samun sahihiya. Duk da manzon Allah sallama da ya ce mana in labari ya zo muku daga Isra'ila kada ku karyata, ta yi ku karyata kuma gaskiya ne, kada kuma ku gasgata, ku gasgata ya zama kuma ƙarya ne, sai dai ku zauna a tsakani, in sun faɗa ku ba ku karyata ba, ku ba ku yadda ba, haka zai zama in dai ba kun ji faɗin daga Alkur'ani ko daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Saboda haka bayan wannan shine awwalu huwa Imranul ladhi asha fi Misra, wanda ya rayu a Misra shine zamanin fara'inati fi bidayati tariki Banu Isra'ila. Wanda ya rayu na farko shine ya rayu a zamanin Banu Isra'ila. Farkon kissar Banu Isra'ila kuwa kaga zaka iya cewa kusa da zamanin Annabi Yaqubu, kusa da zamanin Annabi Yaqubu kuma yana da tsayi abin. Shine wa huwa waladu nabiyullahi Musa wa Harun. To kaji Annabi Musa da Harunu sun fi kusa da Annabi Yaqubu, saboda kusancin tunda daga Annabi Yaqubu, zuriyar Annabi Yaqubu su ne Banu Isra'ila. To fara faruwar bayan abin da ya faru, an zo Misra an gama abin da za a yi, Annabi Yusuf har ma ya koma ga Allah, zuriyar Yahuza ko da zuriyar Lawi sun fara taka zamaninsu. To wannan lokacin farko kenan. To bayan haka shine wannan yake cewa saboda hadisin da ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya Isra'i da Mi'raj, yake cewa marartu lailatu usriya bi ala Musa bin Imran alaihi salam, ya ce na wuce na tar da Annabi Isa dan Imrana. Wannan hadisi ne wanda Imam Hakim ya fitar da shi daga Imam Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yadda. Yace an ambaci kuma kissarsa a gurare daban-daban a Alkur'ani, a ɗaiɗaikun gurare, kissar Annabi Musa da mahaifiyarsa da ɗan uwansa Harunu da sauransu. Haka nan malamai suka ce to sai abu na biyu, shi Imrana na biyu kenan, mahaifin Nana Maryamu, Allah ya kara mata yadda. Sun ce shi ta faru bayan karewar kissa da daular Banu Isra'ila, tunda in ka kalla tun daga waɗannan shekarun a lokacin da aka yi wannan, tunda tun kafin, tun lokacin sarki, akwai sarkin da kafin zuwan Annabi Isa ya fatattaka su, ya yayyaga su, shine ya kwanta min sarkin.
Yana nan a zuciyata amma ya kwanta. To sarkin da ya fatattaka Banu Isra'ila, ya ɗaiɗaita su, tun daga nan ba su ƙara samun sahihiyar ƙasa a ce wannan ƙasar Banu Isra'ila ba ce, har zuwa lokacin da Hitler ya yayyaga su, su shi ma har zuwa yau ba su da wata sahihiyar ƙasa, 'yan kama wuri zauna ne kawai, duk inda suka je ta'addanci suke yi su Banu Isra'ila. To saboda haka sai zamanto Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya su ma mahaifin suna na Maryamu matsayin suna Imrana. Saboda haka shi ma ya yi rayuwarsa a bayan wannan rayuwa, kuma ya rayu shi ne shi a Baitul Maqdis. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. To a taƙaice kenan. To idan muka ɗauka sai mu ga a wannan kissa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya zaɓe su, ya zaɓe su ne a matsayi mai girma. Sannan hadisi ya zo daga al-Imam al-Bukhari, daga Anas dan Maliku, daga Ibn Abbas. Idan muka ɗauka a Ali Ibrahima, zuriyar Annabi Ibrahim, sai ka ce har zuwa kan manzon Allah, wa Ali Imran al-mu'mini, dukkan su har zuwa Ali Imran dukkan mu'minai ne. Sannan sai Allah ta manzon Allah yake cewa wa Ali Yasin wa anna Muhammadan inna aulan nas bi Ibrahima, cewar waɗannan zuriya su ne mafiya girman zuriya a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala, tunda kowanne zaka ga zuriyarsa, wasu su biyo bayansa a matsayin annabawa, wasu biyo bayansa ba a matsayin annabawa ba, to za ga dukkanin suna daraja. To a ciki kowanne darajar su tana daidai da darajar mahaifinsu. Idan aka ce wannan annabi ya fi wannan annabi, to su shi ma ahalin gidansa sun fi ahalin gidan wancan annabi. In ka ɗauka ne idan magana zuriya ce, to ba magana ba zuriyar da ta kai ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda Allah yana gaya mana Alqur'ani: kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, la as'alukum alaihi ajra, ba na tambaye ku wani lada, ku ban wani lada akan aikin da nake na isar da sako, illa al-mawaddata fil qurbi, sai dai kawai soyayya a cikin zuriya ta, ku so ɗan gidana. Eh, ku so yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba shi an ci ba ne san yan gidan manzon Allah. San yan gidan manzon Allah umarni ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ko shi an ci daban, san yan gidan manzon Allah daban. San yan gidan manzon Allah wajibi ne, kamar yadda Imam Shafi'i yake faɗa a cikin baitocinsa, yake cewa hubbukum minallahi fil Qur'ani anzala, saukarwa akai daga cikin Alqur'ani cewar asoku, kuma man lam yusalli alaikum la salata la, wanda duk bai salati gare ku ba in gidan manzon Allah bai da salati, in yi salati bai da salati. To haka saboda haka suna da girman daraja. To haka yan gidan Annabi Ibrahim su ne su Annabi Ismailu, su Annabi Ishaqa, su Annabi Yaqubu, haka su Ali Imrana, haka Ali Nuhu da sauran annabawa gabaki ɗayan su. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce, to lokaci in ji a Allah ya ce zuriyatan ba'daha min ba'd, zuriya ne wanda sashin su suke bin sashi. Eh, sun biyo bayan wannan annabin zuriyar suna bin sa, wani annabin zuriyarsa kaza, wani annabin zuriyarsa kaza, kowanne har zuwa dai yau da muke ciki. Wallahu sami'un alim. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce shi sami'u ne, mai ji ne da abin da bayansa suke faɗa, al'alimu masani ne ga abin da yake na aikin bayansa. Duk abin da mutum ya aikata, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Allah ya samu dace. Allah ya san duk abin da mutum ya aikata. Allah ka tsare aikata dukkanin abin da yake mummuna. Aran ma yana ta ce mun lokaci, duk da na so mu karanta idh qalat imra'atu Imrana, to amma dai tun da gaba ce ita ma mai zaman kanta, in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan ta, labarin abin da zai fara faruwa na sababin haihuwar Annabi Isa alayhi salatu wasallam. Nan za a fara ba mu labarin mahaifiyarsa, haihuwarta. Bayan haihuwarta to sai kuma mu shiga haihuwar Annabi Isa alayhi salatu wasallam, wanda ta zo da abun ban mamaki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Shi Annabi Zakariya, wanda shi ma za mu karanta kissarsa, Annabi Zakariya yana auren yar uwar mahaifiyar na Maryamu alayhi salatu wasallam, alaiha salatu wasallam. Yana auren yar, ma'ana ɗansa Annabi Yahaya da Nana Maryamu sun zamanto ɗan wa da ɗan ƙani, ma'ana ‘yan mata suke. To saboda haka shi ma Annabi Zakariya, duk kissar ta ruguntsuma, duk ta yi tarayya a cikin wannan kissa da za mu fara. Wallahu ta'ala alam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Malaman mu ilmu alqur'ani matanan wa tafsira, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ibadun mu, ya sanya mu daga cikin yantattu bayinsa. Na akwai tambaya? Na alaikum salam.
Dangane da wannan rakatanin fajr.
Idan mutum bai samu wannan rakatan fajr din ba, bayan an idar da sallar asuba din zai iya tashi ya kawo ta?
Na. To, mu a mazhabar mu na farko duk girman rakatan alfajar tana da girma mai girman gaske, wanda manzo Allah yake cewa khairun min duniya ko khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ita tafi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi. Kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa ba su ga wata nafila da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dage akan ta ba sama da raka'atan fajr. Raka'atan fajr tana da girma. To inda sabanin yake, sabanin mazhabobi, idan muka ɗauki mazhabar Imam Ahmad bin Hanbali da mazhabin ahlul hadisi, suna ganin babu laifi, za a iya rama bayan sallar asuba. Idan muka ɗauki mazhabinmu kuma na Malikiya, wanda shi muke kai, cewar mutum zai iya jinkirta har lokacin da bayan rana ta fito, tun da hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewar babu nafila bayan sallah asuba har sai rana ta hudo, saboda lokacin ne shedanun aljanu suke bautar su, da kuma bayan sallar la'asar da kuma gabanin sallar magriba. To idan ahlul hadisi su wannan hanin wani lokacin sukan ajiye shi su ɗau umarnin. Malamai suka ce idan hani ya zo, malaman hadisi kenan, suka ce idan hani ya zo, umarni ya zo, ana fara duban girman kowanne hanin, meye a cikin hanin, umarnin meye a cikin umarnin. Idan ka ɗauki hanin, abin da mazhabinmu na Malikiya suke fifitawa na hanin, cewar lokacin ya dace da lokacin bautar shaiɗanun aljanu da suke bauta ma rana, da kuma abin da yake na shaidanun aljanu masu ƙahon muna, wanda Imam Malik ya rawaito hadisin cikin Muwatta cewar shaidanun aljanu suna bauta lokacin daga sallar asuba har rana ta huɗu. To sai yasa shi sai ya ɗauki hannun haka bayan sallar la'asar, musamman bayan sallar la'asar, hadisin ɗakin Maimuna, Allah ya kara mata yadda, ko lokacin da manzo Allah ya dabi sallar nafila gabanin la'asar da yake ba, sai yake cewa la yattakhizuha sunna, kada a riƙe ta sunna, kada a aikata, ma'ana kada a ke nafila bayan sallar la'asar. Haka gabanin magriba, manzo Allah yake cewa kada a ɗauki, kada a yi nafila gabanin magriba. To akwai kuma wani hadisin dai again wanda ya ce manzo Allah sallallahu ya ce a yi nafila gabanin magriba. To shi yasa su malamai a tsakaninsu, a matsayin su na masana, tunda mu ɗaliban neman ilimi ne, masu neman ƙwarewa ne a cikin ilimi, su malamai sai suka ce su a gurinsu wannan malamin ni'ima, in ka ɗauki na wannan da ya hani ka yi aiki da shi fa ni'ima, babu laifi. Sai dai kada wani ya kyaru wani, don wannan bai ba, kar wanda ya kyaru wanda bai, ko kuma kada wanda bai ba ya kyaru wanda. Kowanne yana da hujjarsa, kowanne kuma yana kan mazhabinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dai muna kan mazhabin Imam Malik ne, ba nafila a waɗannan lokutan, sai dai mutum ya jinkirta kamar yadda hadisin manzo Allah ya zo, mutumin da yake yin shafa'i da wuturi sai ranar ya sha'afa ko larura ta kama shi bai ba, to zai iya rama shi kashe gari, kamar dai lokacin garji, kamar daga 9 ko 10 zuwa abin da ya sama, mutukar dai rana ta fito gaba ɗaya daga 6 ko 6 ake sa lokacin yin nafila a jikin kalanda, 6 da wani abu rabi ko da wani abu. To daga wannan lokacin rana matuƙar ta fito kwallanta guda tun ga ta ana ganinta, to a iya dora nafilfili daga nan. Shine lokacin salatu duha, sallar garji. To kafin nan lokacin da take fitowa shine ba a yi. Allah ya samu dace. Wallahu ta'ala.
Dangane da kai magana ba rana ta fito.
Na.
Akwai a wata nafila da aka ce ana yi Misali, idan mutum ya yi sallar asuba, sai ya zauna a masallacin, bai tashi ba har ya ta lazuminsa yana zikirinsa har rana ta fito, sai ya tashi wai ya raka'a biyu.
Na. Na. Na.
To aka ce wai za a ba shi ladan haji da umara cikakku.
Na.
Shin wannan hadisin ya inganta?
Ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba aka ce ba ne, ya zamanto manzon Allah ya ce idan mutum yayi sallah asuba bai tashi daga inda yake ba, ya zauna yana salatin annabi ko yana zikiri la ilaha illa, ko yana wani abu ne mai girman daraja ko tilawa Qur'ani ko dai wani abu, har ya zauna har rana ta fito gaba ɗaya kwansanta, to yayi nafila raka'a biyu, za a bashi ladan hajji cikakka, umara cikakka, umara cikakka, umara cikakka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ga bayan Allah da dama suna
Kamar wanda ya je haji da kai kenan kun zama.
Eh, a ba zai, idan ka kalla na faɗa tun nan, ba zai, idan aka ce ma abu an yi ladan, za a baka ladan wannan, ba zai yi. Akwai abubuwan da mutum ya yi fa wanda kai baka da ladansa a nan, an gane ko? Zai iya yiwuwa ka ga mutum girman su ɗaya amma shekarun su ba ɗaya ba.
Girma a jiki, a ido, komai iri ɗaya, amma nagartarsu ba iri ɗaya ba ce.
Wanda ya sauka Qur'ani, wanda ya karanta Qur'ani.
Kamar wannan misalin da muka bayar wanda aran ya kawo cewar kamar wanda ya karanta kul huwallahu kafa uku, ko manzon Allah ya ce yana daidai da karanta Qur'ani. Kul huwa ɗaya sulusun Qur'ani ɗaya, kul huwa biyu sulusun Qur'ani biyu, kul huwa uku sulusun Qur'ani uku. Dama izu 60 ne, 20 20 ko. To in ka ɗauka zaka ga shi ba a cikin karatun da ya akwai su Fatiha, akwai su Ayatul Kursiyu, akwai, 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 akwai. Kuma idan ka auna ka ce gwargwajewa za ka yi kulhuwallahu ta lada da lada, sai ka ga kulhuwallahu gaba ɗayan ka auna gaba ɗaya harufanta nawa ne? Gaba ɗaya harufanta Fatiha ma sun fi ta fi ta yawa. To idan ka ce na wannan za ka ɗauka na wannan harufan, sai ka ga kai harufan lada 10 duk ɗaya, ladan can, ladan can, ladan can, sai gwargwaje ka ce kai, sai ka ji ka fara kokonto. To ba irin wannan ake ɗauka ba. A'a, da aka ce fa tana da falala, falala na A babi na falala, na falala matsayinta a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
A babi na falala.
Eh, amma ba wai ana nufin ta fi sauran Alƙur'anin gaba ɗaya ba. A'a, kamar da aka ce suratu Fatiha ne tana making din sauran Qur'ani, ta kaɗai take jagorantar wannan. Zaka iya sallah karanta Fatiha, sallar ka tayi, amma ka karanta Bakara da Ali Imran da Sa'i Ma'ida da Amu Tauba ba karanta Fatiha ba, sallar ka ba ta yi ba, kuma kana sane. An fahimta? Kamar mai Jawahirul Ma'ani ne, ka ɗauka rigimar da ake ta yi da ya ce salatul Fatihi ta'adilu, tana daidai da karanta Alƙur'ani sau kaza. Ma'ana ba a babi na ka ɗauki ladan Alƙur'ani ka ɗauki ladan salatin ba, ba haka ake nufi ba. Idan waye zai haɗa wani abu da Ƙur'ani? Babu shi. To a'a, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan ka karanta Ƙur'ani ka ce bismillah, kaga nawa kenan harufa za a ba? Ka ce bismi ma kawai ba sun mi'a, za a baka lada 30. To ita kuma salatin Annabi ai Allah bai faɗi ladanta ba, sannan kuma ya ce idan kai zai maka 10. Malamai suka ce babu wata ibada da Allah yake bawa sai salatin Annabi. To a babi na falala kenan, wannan da Allah zai maka da kansa kuma ya sa mala'iku su ma, ya fi karatun Alkur'ani. Idan aka ɗauki gayar salati kaɗai, salatin Annabi da Ƙur'ani, wanne gaba? Ƙur'ani. To a babin falala fa sai ka ce wancan da Allah ya yi wa mutum, tunda babu wata ibada da Allah ya maka ibada. An fahimta? Sai kuma a ce misali mutum ne yanzu ya zo yana karatun Alkur'ani, yana ta tilawa Ƙur'ani a cikin masallacin nan, amma yana da janaba, lada yake samu ko zunubi? Karatunsa a nan ya yi amfani ko bai ba? Ga wani can kuma a waje ba shi da janaba, amma yana ta salatin Annabi. Yanzu waye ya fi? Wancan mai salatin. To kaga ba ana nufin salatin tafi Ƙur'anin ba, a'a, a halin lokacin da aka tsinci kai na yanayin aikin da ake yi. An fahimta? To shine kwatankwacin karanta kulhuwa kafa uku da Alƙur'ani. Ba zai aran ma shafe yana ta karanta Ƙur'ani, ka karanta kulhuwa ka ce ka fi shi lada ba, sai dai darajar da kulhuwa take ciki na siffofin Ubangiji da kaɗaita shi da ta. Wallahu musta'an, Allah ya samu dace.